Bishiyar kuka mai cin mutane. Tatsuniyar wata bishiyar kuka wacce take cinye duk wasu mutanen da ke cikin wannan gari ɗaya bayan ɗaya. Wannan labari yana da matuƙar darasi ga rayuwa. Ku biyo mu har ƙarshen wannan tatsuniyar tamu ta yau. Ga ta nan ga ta nan ku. A cikin wani ƙaramin ƙauye wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, da akwai wata tsohuwar bishiyar kuka wacce mutane suka yi imani cewa tana cin mutane. Sannan kuma tun iyaye da kakanni ake fama da wannan annoba ta wannan bishiya, an kasa magance wannan bishiyar kukar saboda manya-manyan gaggun aljanu da ke cikinta. An yi, an yi duk abin da za a yi, amma an kasa magance wannan bishiya. An kira bokaye sun zo sun yi iyayensu, an kira malamai su ma haka. Sai dai amma kullum ta Allah addu'ar da suke yi shi ne Allah ya kawo ranar da za a yi maganin wannan bishiya. An yi, an yi, amma ina. Saboda haka duk kowace rana idan har ƙarfe 6 na yamma ya yi, ba za ka taɓa ganin kowa a waje ba a cikin wannan gari. Kowa ya shiga zuwa gida ya kulle ko'ina, saboda wannan bishiya takan fito cikin gari ta tafi yawo. Ita da kanta ma fitowa take ta shiga cikin gari ta cinye mutane. Mutanen cikin wannan gari har abin ya fara damunsu, sun fara yin hijira ɗaya bayan ɗaya suna barin wannan gari. Da bishiyar ta gano cewa ana hijira ana guduwa daga cikin wannan gari, sai ta je ta tsaya a bakin gari ta yadda babu wani wanda ya isa ma ya fita daga cikin wannan gari. Idan kuma har ka zo fita, to za ta cinye ka. Wata rana wani baƙo wanda ake kira da Umar ya shigo cikin wannan gari. Umar ya kasance shi babu ruwansa, sannan matafiyi ne shi, ba wai mazauni ba. Umar da shigowarsa cikin wannan gari, mutan garin nan sun anshi Umar hannu bibbiyu, sannan sun ba shi masauki, haka zalika sun kawo mai abinci. Sai dai amma sun faɗa mai cewa duk uzurin da zai yi, ya yi kafin nan, kafin ƙarfe 4, sannan ya maza maza ya bar wannan gari saboda suna fama da wata annoba da wata bishiya mai cin mutane. Umar da ya ji haka kawai ya fara dariya saboda ya ji wani irin abu ya zo mai bambara kwai, wai bishiya mai cin mutane. Aka ce idan baka yadda ba mu je mu nuna ma. Suka tafi da shi, suna zuwa suka nuna mai wannan bishiya, ya ga bishiya tana da ido da baki da komai da komai. Sannan kuma ya ce eh to yanzu ya yadda. Ya ce shi a nan zai kwana saboda yana so zai yi musu maganin wannan bishiya. Duk mutanen gari nan ma shi ma suka fara mai dariya saboda sun san iyaye da kakanni ma sun yi iyayensu sun kasa, to shi awa zai iya, amma ba su san waye Umar ba. Sannan ya ce shi a nan zai kwana. Aka ce to ya kwana, amma dai kada ya sake ya fito da daddare, da zarar 6 ta yi to ya shiga cikin gida ya zauna. Umar da ƙarfe 6 ta yi, sai Umar bai shiga cikin gida ba. Mutan garin nan suka rarrashe sa a matsayinsa na baƙo bai kamata a ce ya mutu ba. Suka ja shi zuwa cikin gida. Ashe shi Umar akwai shirin da yake yi. Sannan Umar ya shirya tsaf da wani ƙaton gatarinsa wanda kakansa ya bar mai gado. Gatarin nan na tsafi ne. Sannan Umar ya salallaɓa ya fito. Mutan gari kowa yana kallon Umar ta hundo, amma babu wani wanda ya isa ya fito. Haka Umar ya tunkari inda wannan bishiyar take. Da bishiyar ta gano Umar tun daga nesa ta biyo shi. Ta taho, shi kuma Umar bai ji tsoronta ba. Kai tsaye ya fara karanta Ayatul Kursiyu. Sai karantawa yake da ƙarfi. Mutanen gari da suka ji haka, su ma sai suka taya shi, suka fara karanta ta. Nan fa Umar ya zara wannan tsohon gatarin da kakansa ya bar mai shi na gado, ya kai wa bishiyar nan sara. Ya same ta a daidai, bishiyar nan ta yi girgiza, gaba ɗaya reshikanta suka zama hannu. Suka biyo Umar a murmurɗe, suna zuwa ɗaya ya cake shi a ciki. Umar ya sa gatarin nan ya sare wanda ya cake shi. Ɗayan yana zuwa ya cake shi a hannu. Umar ya ƙara sa gatarin nan ya sare shi. Haka Umar ya ringa saran bishiyar nan, ya ringa saranta. Mutanen gari suna taya shi ana ta addu'a. Ya ringa saran bishiyar nan. Daga ƙarshe mutanen gari suka ga Umar ya kusa mutuwa kuma yana nema ya ci galaba a kan bishiyar nan, su ma suka fito da makamai. Nan fa yaƙi ya ɓarke. Sai da suka ga sun kai bishiyar nan ƙasa, sannan suka same ta, suka daddatsa ta gunduwa-gunduwa, suka ƙona ta ƙurmus, suka samu tokar, suka je suka binne, wata suka zuba a teku, wata sai da suka hau can saman tsauni suka watsa ta ta bi iska. Daga nan wannan ƙauye ya samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Shi kuma Umar yana can yana ta jinya. Bayan ya tafi doguwar suma wacce ya yi sati ɗaya a kwance, daga ƙarshe ya farfaɗo. Sarkin gari ya yi murna sosai, sannan ya ce wa Umar daga ina yake.
Ina kuma za shi? Umar ya ba shi labarinsa gabaki ɗaya da yanda ya rasa iyayensa. Sannan sarkin nan ya ce to shi zai zama gatansa, saboda haka ya zama tamkar ɗan shi. Ya ba shi wurin kwana da masauki. Umar ya zama ɗan gari, ya dawo rayuwarsa cikin farin ciki. Da ƙarshe ya samu wata kyakkyawar yarinya a cikin wannan gari, ya ce yana so, ita ma ta nuna tana son sa. Suka yi ta soyayya. Da ƙarshe sarki ya tsaya mai, aka ɗaura mai aure. Gashi kuma yana da sana'a babba, mutanen gari suna alfahari da shi. Malam Jafaru ya yi wa aljana ciki, daga ƙarshe cikin ya dawo jikinsa, saboda yana da wani hali guda ɗaya, wato auri sake. Idan har ya auri mace ya mata ciki sai ya sake ta, daga ƙarshe ya je ya auro aljana. Wannan labari yana da matuƙar darasi ga rayuwa, ku biyo mu har ƙarshen wannan tatsuniya. Gata nan gata nan ku. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, da akwai wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda ake kira da garin Tudu. A cikin wannan garin da akwai wani bawan Allah wanda ake kira da Malam Jafaru. Malam Jafaru ya kasance mutum ne shi mai tarin kuɗi saboda kasancewarsa ɗan kasuwa. Sannan kuma yana da wata ɗabi'a guda ɗaya, wato auri sake. Da zarar ya auri budurwa, duk kyanta, daga ta ɗauki ciki sai ya sake ta. Mutane suna mai laƙabi da cewa mutum mai mugun hali. Duk da kasancewa kowa yana tsoron Malam Jafaru da ya kula 'yarsa, saboda idan har ya fara kula 'yarka to tabbas sai ta so shi, kuma kai ma sai ka so sa, saboda wannan ɗabi'a tashi an rasa ganewa asiri ne ko kuma dai menene. Duk ya bi ya yi wa yawanci 'yan matan garin nan ciki saboda wannan mugun hali nashi, kuma sannan sai ya saki 'yar mutane ta dawo gida ta haihu. Ana nan ana nan wata aljana wacce ake kira da Fatima ta ji labarinsa, sannan ta ɗauki aniyar zuwa domin ta yi wa wannan gari maganin wannan annoba da take damunsu ta Malam Jafaru. Sannan ta zo a matsayin kyakkyawar budurwa, shi kuma da shegen son mata, yana ganin ta ya bi ta. Yana bin ta ya fara ƙoƙarin tsara ta, bai san cewa ba mutum ba ce, aljana ce. Sannan ta faɗa mai cewa ita fa ba a wannan gari take ba, saboda haka gaskiya ba za ta iya aurensa ba. Ya ce ba matsala, ai sai ya ba ta gurin zama. Kai sai ma ya ɗauko iyayenta gabaki ɗaya ya dawo da su wannan gari, saboda shi mai kuɗi ne. To haka ne haka ne. Ta je ta tattaro iyayenta, su ma duk aljanu ne. Sannan suka zo aka yi magana, cikin wasu 'yan kwanaki aka ɗaura wannan aure. To fa, ashe shi Malam Jafaru akwai ƙudurin wannan niyya a zuciyarsa, daga ya ci moriyar ganga zai sake ta. To ita ma kuma da nata shirin dama take tafe. Aka yi komai ba a ja wani lokaci ba aka ɗaura wannan aure. To fa, sannan ta mai honin kan cewa idan har ya aure ta ba zai sake ta ba, kuma sannan daga ita ba zai sake aure ba. Zai daina wannan halayyar nashi, ya ce ya yadda. To, bacin an yi aure bayan wani lokaci, wata 6, to fa ta ɗauki ciki. Ta faɗa mai cewa tana da ciki. Daga nan fa ya fara sauya mata fuska. Rashin mutunci ya canja. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba idan yana mata faɗa. Duk tana jin sa kuma tana sane da shi. Kawai shiru ta mai. Bacin wata 8 ta zo ta faɗa mai cewa ba ta jin daɗi. Ga ciki nan ya bayyana a jikinta. Kawai ya rubuto takarda ya ce ya sake ta. Kawai ta maida mai cikin jikinsa. Kawai abin ya bashi mamaki, ya gan shi da ciki kamar yadda mata suke da ciki. Sannan ita kuma babu ciki. Sai ya fara tambayar wace ce ita. Sannan ta tara gabaki ɗaya mutanen gari ta ringa zayyano musu labari dangane da halinsa. Mutane wasu suka ringa jin daɗi an samu wacce za ta yi maganinsa. Kuma ta faɗa mai ita ba mutum ba ce, aljana ce. Mutane suka ringa jin daɗi, suka ringa jin daɗi. Haka ya ringa fama da laulayi kawa mace mai ciki. Kusan sati 2 yana fama da laulayi. Akai akai aka ba ta haƙuri kan cewa to idan ya tashi haihuwa ta ina zai haihu. Aka ringa ba ta haƙuri, ta yi haƙuri ta anshi wannan cikin ta ko ya koma jikinta. Ta ce ita fa ba ciki ba ne ba wannan. Shi ma kuma abin da yake jikinsa ba ciki ba ne, ko ta kumbura mai ciki ne domin ta tsorata shi. Ai kuwa ya tsorata sosai. Sannan ya sake ta. Sannan ta ce mai idan kuma har bai daina wannan halin nashi ba, to tabbas sai ta hallaka shi, ya bar duniya baki ɗaya. Daga nan ya canja.
Ya zama mutumin kirki saboda an sa mai tsoro sosai. Duk wannan aure saken ya daina. Duk kuma 'ya'yan da ya kasance nasa ne aka tattaro mai kayansa aka bashi, ya ci gaba da kula da su. Dama mutum ne shi mai kuɗi da arziki. Dukansu ya ci gaba da kula da waɗannan 'ya'yan.